Tambaya ta gaba, wannan yake ce, malam, ina neman wata yarinya. Wadda aka haife ta ba ta hanyar aure ba, kuma ƙaddara ce ta sa ta samu kanta a ciki, tunda ba yin ta bane. Amma ni kuma saboda ita tana da nagarta kuma ta ban tausayi, sai na ci gaba da neman ta a haka, kuma ina son aure ta. To amma sai na ji ka ba da wata fatawa jiya inda kake cewa yaran da ba a same su ta hanyar aure ba, ba dole ba ne su samu nagarta da sauransu da kuma albarkar iyaye. To yanzu wannan auren nawa ga wannan yarinya, menene alfanunsa? In yi ko in bari? Kaga wannan ai tambaya ce mai muhimmanci. Dan uwana, akwai bambanci tsakanin waccan magana tawa da halin da kake ciki. Akwai bambanci tsakanin kafin a yi abu da bayan an yi. Idan mutum ya zo maka yana nuna maka kwaɗayinsa akan alfasha, ka tsoratar da shi daga alfasha, ka kuma nuna masa ɗaya daga cikin munanan aƙibar alfasha shine abin da alfashar za ta haifar. Abin da muka haifa ta hanyar halal ma muna kokawa da shaiɗan akan yayi nagarta, ballantana wanda shaiɗan ne ya taimaka aka haifa ta hanyar alfasha. Galibin mutane sun lalace, sun rasa masu shiryar da su saboda ba su samu hanyar tsatso mai kyau suka zo ba. Kuma hanya ce ta abin zargi. Utullin ba'da zalika zanim. Allah yake zargin wani saboda da haka aka haife shi. To haka abin zargi ne. To amma wannan baya nufin, wannan ana magana akan a razanar da mutane kar mutum ya shiga hanyar alfasha. Amma mutum sai aka haife shi ba ta hanyar aure ba, shi kuma sai Allah ya shirye da shi yayi nagarta. Ko mace aka haife ta ba ta hanyar aure ba, sai Allah ya shirye da ita, ita ta zama tana da nagarta. Shin kan idan ka zo neman aure na mace, ko ke idan wani ya zo neman ki aure shi namiji, za ka damu da halin iyayensa ne ko za ka damu da halinsa shi? Wanne ne ke da muhimmanci a wurinka? Wa za ka aura? Shi. Da wa za ka zauna? Shi. Duk yadda iyayensa suke da kirki, idan shi bai da kirki, zai masa amfani? Sannan duk yadda iyayensa suka zama mutanen banza, idan shi na kirki ne, wancan zai cutar da shi? Ba zai cutar da shi ba. Yanzu idan mace ta zo ta musulunta, duk iyayenta ba musulmi ba, sai ba wanda zai aure ta saboda iyayenta arna ne? Da wanda iyayenta ba musulmi ba ne, da wanda iyayenta zina suka yi suka haife ta amma su musulmi ne, wanne ne ya fi? To wancan ma aka ce ka auri 'yarsu, ballantana wanda ita iyayenta musulmi ne. Na fata a fahimta da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sharaɗin da ya faɗa wajen neman aure da wanda za a bashi mata shine idza atakum man tardawna dina hu wa khuluqa hu, ɗabi'un mutum da addininsa, ba a ce na iyayensa ba. Idan wani ya zo yana neman ‘yar uwarka ko ɗiyarka da aure, za ka yi bincike akan halinsa ne ko akan halin iyayensa? A kansa za ka fara ai. Kana iya bincike akan halin iyayensa daga baya saboda ka gane shin yana da iyayen da za su iya masa faɗa in yayi ba daidai ba, ko shin ita tana da iyayen da za su shirye da ita in ta yi kuskure, wurin wa za ka kai ƙara. Amma wannan ai daga baya ake yi. Duk yadda ka binciki iyayen, idan ita bata da nagarta sai ka aure ta. Don haka ku gane dalilin da ya sa muka faɗi wancan. Amma kai yanzu akan naka, ai sai dai mu ƙarfafa maka gwiwa. Idan irin ka mutanen kirki, bisa ga kyakkyawan zaton da muke maka, baka auri irin wannan yarinyar da ita ta zama ta gari duk da iyayenta ba na gari bane, to kana so ta auri irin iyayenta ne a je a ci gaba da aikin banza daga inda iyayenta suka tsaya? Idan shaiɗan ya yi rinjaye akan iyayenta, ba za ka yi ƙoƙarin ka ƙwato kar 'yar kuma shaiɗan ya ƙara samun riba akan 'yar ba? Duk mutumin da ya ga mace tana cikin wani hali na fasikanci, sai zama a sanadiyarsa ta gyaru, ta daina, ya aure ta, ya rufa mata asiri, ya tsare mata mutunci, ta rabu da hanyar shaiɗan, Da tana yin iskanci ma fa kenan ita da kanta, ba wai iyayenta suka yi ba, tana yi, yayi sanadiyar da ta tuba ya aure ta. Wannan ai ladansa Allah ne kaɗai ya san yawansa. La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Mutum ɗaya ya shiryu da kai ta hanyar ka, ladarka a wurin Allah, Allah ne kaɗai ke da ita. To ballantana wadda ita dama shiryayya ce, iyayenta ne suka yi barna. Laifin wani baya shafan wani. Don haka wannan ya zama ba amsa ce gare shi shi kaɗai ba, dukkan ku matasa. Idan kana neman mace, ka san wani abu akan ta mummuna, ko ka sani akan iyayenta mummuna, amma ita tana da kyan hali, tana da nagarta, tana so ta gyara, tana son ka saboda Allah ne, to taimake ta. Na farko ka rufa mata asiri, ba ita ba ko wani, kar ka sake ɗauko wancan maganar abin da ya wuce a baya, wanda ita ta yi ko wanda wani ya yi, an wuce wannan. Abu na biyu shine yi ƙoƙari ka ƙarfafa mata gwiwa, kar ka bar ta mutanen banza su zo su kwashe ta. To shaiɗan zai fi sauƙin sake mai da ita ruwa tunda da ya taɓa janta akan wanda wato take sabuwa ce da bata taɓa yi ba, ita da wuya kafin ta shiga, shaiɗan sai yayi sabon aiki a kanta, amma wancan gini kawai zai yi. Ina fata an gane wannan. Sannan zan ƙara muku akan wannan, duk wanda matarsa ta zo ta ce masa, ina so ka yafe mu, na aikata abu kaza a da, tana kuka, tana neman ka yafe mata, ko kafin a yi aure ko bayan an yi aure, ka yarda ka rufa mata asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Idan saboda Allah ka yi, idan ka gane cewa da gaske take yi, saboda duk mutum mai magana da gaske zaka gane, idan ba da gaske take ba, ba za ta taba gaya maka cewa ga abin da za ta yi ba, saboda ita tsoro take kar ta ci amanarka ta kai maka kanta, alhali ita ta taba fasikanci, kai mai yiwa baka yi ba. To yadda kai inda ka aure ta za ta ganka kana fasikanci, za ta rufa maka asiri, wanda galibin mata haka suke, kai me yasa ba za ka rufa mata asiri ba? To manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi ne cikin Bukhari da Muslim. Duk wanda ya rufa asirin musulmi akan abin da ya sani ko ya ji ko ya gani mummuna akan wancan, sai bai tona asirinsa wa wasu ba, to wannan shi kuma sai Allah ya rufa masa asiri a nan duniya, kuma sai Allah ya rufa masa asiri a lahira. A ce ranar kiyama, yawma tublas sara'ir, ranar da za a bankaɗo asiri, Allah ce ya rufa maka saboda ka rufa wa wani. Me yafi maka kamar wannan? Don haka kowa yana so Allah ya rufa masa asiri. Dukkanmu nan inda Allah zai ce abin kaɗa kowa, babu wanda yake da abin da za a ce wato direct sai wurin Allah. Kowa yana da rabon shaidan a jikinsa, amma Allah ne yake rufa mana asiri. Kai baka so Allah ya rufa maka da za ka rufa ma wani? An fahimta? Malamai suka ce idan mutum ka gan shi ya aikata mummunan laifi, kuma dama a ciki yake, ba tuba zai yi ba, kuma zai ci gaba da bata wannan, yi ƙoƙari ka nuna domin a hana shi, don zai ci gaba da bata wasu. Amma mutumin da bai saba ba, sai ka gan shi yana aikata laifi ko menene, ka rufe idon ka kai kaman ba shi ka gani ba, kai ba wani ba ne, kawai ka tafi abu. Tsayawa ka ƙara leƙawa zai sa zuciyarka ta ɓaci, har ya sa shedan ya ce maka ko ka aikata ko ka faɗa ko ka yi wani abu. Allah kuma baya so, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alim. Waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin masu imani, Allah ce wannan suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah, anan duniya da kuma a lahira. Amma idan mutumin banza ne, dama ya saba, to wannan zai lalata mutane, ya lalata 'ya'yansu, sai ka yi ƙoƙari ka nuna shi a duk inda ya kamata ka nuna shi domin a tsare shi. Ina fata an fahimta. Amma duk wanda ya zo da niyyar tuba, to don Allah ka yi irin yadda kake so Allah ya maka.